Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Saboda wahalar da take sha kullum ta taso ba ta da tsoro, sannan ba ta rashin kunya. Amma duk wanda ya mata sai ta rama, ga surutun tsiya saboda yawan zuwa birni wajen dangin mamansu. Ta ɗan waye, ta fita daban da mutanen ƙauyen. Ga ta da basira, komai ta gani sai ta iya. Girki ma ta iya sosai saboda yadda kullum ita take yi wa anti. Ga Ilham da farin jini, su kuwa su Bilkisu ba wanda yake cewa yana son su ko kaɗan. Ba su da tarbiyya, shi ya sa su ma sun tsani Ilham. Bayan Ilham da kuɗin wahalarta ake musu komai, kuma tana ba su kuɗi sosai amma ba sa gani ko kaɗan. Murna ma suke yi za a kai ta almajiranta. Ilham kyakkyawar gaske ce, fara ce amma ba irin fari ɗau ɗin nan ba. Zagayayyiyar fuska ce da ita, ɗauke da dogon hanci, ba kuma gajera ba ce ba kuma doguwa ba ce sosai. Tana da dara-daran idanu kamar madara, ga ta da yalwar gashi har gadon baya. Jikinta kuma limi-limi yake, kai ba ka ce a ƙauye take ba. Tana da zubin halitta mai kyau. Zankaɗeɗiyar yarinya matashiya 'yar shekara 17. Kowa ya kalle ta sai ya ƙara, don ma a ƙauye take ne. Wannan shi ne tarihin Ilham Abubakar Abdullahi, wacce ta ga rayuwa a ƙauye ta taso cikin wahalar rayuwa. Bari mu ji kuma waye Taufik. Taufik Abdulaziz Rariya kenan. Abdulaziz ɗan asalin Zamfara State ne, Fulanin Zamfara ne. Su huɗu mahaifan suka haifa. Abdulaziz shi ne babba, sai mata uku, Hajiya Zinatu, Hajiya Maryam, sai kuma Hajiya Asma'u. Babansu ya rasu ya bar musu tarin dukiya, gadon arziki suka yi tun asali danginsu masu kuɗi ne. Gaba ɗaya matan suna aure a Abuja, suna auren hamshaƙan masu kuɗi a Abuja. Su ma masu arziki ne da yaransu manyan mata da maza. Taufik baya wani zuwa wajen saboda ba sa ƙaunar mahaifiyarsa ko ɗigo. Babarsa Hajiya Rahinatu, wacce suke kira da Anna, tana jin daɗin yaranta, suna kula da ita. Hajiya Zinatu yaranta biyar, ta tsaida haihuwa tuntuni, maza biyu mata uku. Samarin kuma ɗaya ya girmi Taufik, ɗaya kuma mate ɗin Taufik ne. 'Yan matan ma ɗaya ta yi aure, sai biyun suna karatu a Dubai. Yaran Hajiya Maryama biyu rak, duka maza ne, su ma mate ɗin Taufik ne. Ita kuwa Hajiya Asma'u yaranta huɗu, ɗaya namiji ɗan shekara 26, sai matanta uku, ɗaya 17, sai ƙannenta. Gaba ɗayansu 'yan boko ne na ƙarshe. Cikin su Hajiya Zinatu babu mai digiri. Daga mai masters sai mai PhD, 'yan gayu ne na gaske masu taƙama da naira. Ga mulki da gadara, ba sa ƙaunar talaka ko kaɗan. Haka jininsu yake har Abdulaziz baban Taufik. Tsakaninsu da talaka su yi musu aiki. Taufik ne kawai daban, shi ba ruwansa, harkarsa yake yi da kowa idan ta kama. Anna ma ba ta ƙaunar wani ya raɓi jikinta sai wanda ya fi su arziki ko ya kamo ƙafar yaranta a kuɗi. Abdulaziz ne kaɗai Allah ya ba shi ɗa ɗaya tilo, wato Taufik. Abdulaziz ɗan siyasa ne na gaske, ya yi sanato sau uku a Zamfara State. Daga nan ya zama ambassador, ya riƙe sakatare a gwamnati na ƙasa. Ga business yana yi kamar hauka. Neman kuɗi a wajensa kamar zai yi sata, baya ƙoshi. Daga nan aka ba shi babban muƙami a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya tara dukiya mai yawan gaske da kadarori, ga kamfani iri-iri da abubuwan business a ƙasar waje da gida Najeriya. Tun da ya taso a duniya yake da jarabar son mata. Neman mata arna da musulmai, in dai kina da kyau to kin gama da shi. Anna tana masa faɗa sosai, ta san halinsa, amma da ya ga haka sai ya fara auri saki. Duk wacce ya gani fara mai kyau sai ya auro ta. Daga ya gama cin moriyar ganga zai yada koranta. Gashi bai taɓa samun haihuwa ba, ya je asibiti da dama a ƙasar Turai aka ce ƙwansa guda ɗaya ne a duniya da zai iya haifa. Haka ya dinga auren mata yana sakin su, 'yan uwansa kuwa.
Su Zinatu ba ruwansu sai abin da ya yi saboda yana da kuɗi. Yana haka wata rana aiki ya kai shi ƙasar Isra'il, sun je wani ƙauye duba 'yan gudun hijira wanda aka kashe iyayensu da danginsu da yaran da ba su ma san iyayensu ba. A nan yankin na Larabawa Ismail ya haɗu da marainiya Aisha, Ummin Taufik kenan. Ya ganta kyakkyawar gaske, bai taɓa samun mace irin ta ba, ga ta 'yar talakawa, ba ta da kowa, an kashe kowa a yankinsu. Ganin farar fatar Balarabiya usuli da kyau ya haƙura, ganin ba ta da gata, iyayenta da danginta duk an kashe su a yaƙi. Ita kanta cikin 'yan hijira ta taso har ta girma. A nan ya ce yana son ta. Nan take ta ga za ta kuɓuta daga wahala ta amince, ko ba komai Najeriya mun fi su zaman lafiya. A nan aka taru da ma'aikatan da suka zo a masallaci aka naɗa mata waliyyi, ya ba da kuɗi sadaki miliyan 1 aka ɗaura musu aure. Anna tana gida sai ganin Abdulaziz ta yi da mace Balarabiya 'yar budurwa. Shekara 20 lokacin ya zo da ita. A nan ya ba Anna labarin Aisha. Jin talaka ce ba a san asalinta ba suka taru da su da su Zinatu suka tsani Aisha. A Zamfara ba ta da kowa, burinsu zo su ci mata mutunci iri-iri. Aisha ga haƙuri ba ta kula su ko kaɗan. Tun ba ta jin Hausa har ta fara koya. Suna zaune a katafaren gidan mijinta da ke Zamfara. Anna ta addabi rayuwar Aisha. Baki ɗaya sharri kala-kala take haɗa mata wajen Abdulaziz. Shi kuma dama ba auren so ya ba, auren sha'awa ne. Sai ya samu ya zane ta ya mata dukan tsiya. Kusan kullum sai ya daki Aisha, wata rana har asibiti sai an kai ta. Yanda zai ji mata ciwo ba ko tausayi. Ana haka Aisha ta samu ciki, daga nan kuma suka dinga murna gaba ɗaya. Suka ɗan rage takura mata. Shi ma Abdulaziz ɗin sai ya daina dukanta. Daga nan ya dinga kyautata mata har Saudiyya ya kai ta. Hajji da Umara ya fi so a ƙirga. Da wasu ƙasashen shi ne har da ɗaukar mata tica yana koya mata Hausa da Turanci. A hankali ta iya, daga nan ya sa ta a makarantar boko da Islamiyya. Tana zuwa da cikinta sosai soyayya da ƙaunar juna ta shiga tsakanin Aisha da Abdulaziz. Har ta haifo ɗanta ya ci sunan mahaifin Aisha wato Taufik. Bayan ta haihu Taufik kyakkyawa ne kamar Balarabe, ya taso cikin gata, jin daɗi da kulawa har ya cika shekara 17. Lokacin amminsa ta gama har yunibasiti a wajen Abdulaziz. Taufik kuma ya gama sakandare an kai shi US karatu inda ya karanta medicine, likitanci. Babbansa kuma ya ce shi baya son medicine, ba zai yi aiki ba, don zai taya shi aikin business ɗinsa. Ko ba komai ya san ko bayan ransa shi zai gaji komai. Haka Taufik ya haƙura. Lokacin da Taufik ya koma Qatar zai yi course akan business na shekara ɗaya. Lokacin umminsa da ya saba da ita suke wasa tare suka shaƙu sosai. Yake matuƙar ƙaunarta. Ta samu rashin lafiya wanda har yanzu ba a san meye silar ciwon nata ba. Taufik da yana zargin babbansa ko Anna da ƙannen mahaifinsa su Zinatu, saboda har ya girma yana ganin wulaƙancin da suke wa umminsa iri-iri. Ammi tun da Taufik ya girma ya gano halayen Abdulaziz na neman mata. Sai kuma wata rana Ummi ta kama shi da ƙaton gardi namiji a ɗaki suna lalata da shi. Wa iyazu billahi, hakan ya girgiza ta. Suka yi faɗa kaca-kaca ta ce sai ya sake ta. Rigima ta ɓalle tsakaninsu, ta je ta sanarwa Anna da 'yan uwan mijinta akan su yi masa faɗa, amma sai suka ce ta yi masa sharri. Nan suka ƙara tsanarta, wulaƙanci da cin mutunci ya ƙaru. Shi ma Baffa haka yake dukanta yana mata azaba iri-iri. Daga baya ma sai ya koma ko bata yi masa laifi ba sai ya samu ƙarfe ko yatsunsa ya sa ta zauna ta buɗe ƙafafunta. Ya zungura mata a gabanta ya dinga mata azaba tana ihu kuka, amma bata taɓa fushi da shi ta daina mishi biyayya ba. Gashi ta haƙura ta ɓoye kowa, babu wanda ya sani sai Allah. Ta ƙara kama shi da namiji ya kawo mata shi gida. Daga nan sai mata kala-kala da yake kawowa. Tun daga wannan rana ya daina zuwa ma Zamfara, koyaushe yana ƙasar waje yana baɗalarsa. Idan ma ya zo Ummi ta san azaba zai mata. Tana shan wahala sosai amma haka take ƙyale shi. Kuma sam ita baya kwanciya da ita, idan ta yi magana sai ya sa mata ƙarfe ya mata azabar da ya saba. Wata rana ta kwanta bacci bata san dalili ba, kawai Ta yi ta miƙe ta kasa, sannan ta daina magana. Kuma ba ta ji, ta koma kurma, ba ta san dalili ba. Taufik idan ya kira ta baya samun ta, ko kuma za ta ɗaga wayar amma ba magana. Ya kira Anna da babansa ya tambaya, suka yi mishi ƙarya wai ƙalau take. Haka su Zinatu ma ya kira suka ce ƙalau take, kuma sun san ba ta da lafiya. 'Yan aiki ne ke tallafa mata. Ganin su ma babu mai kula da su suka bar gidan. A ranar kuma Allah ya dawo da Taufik ƙasar, ya sha kuka ganin umminsa a haka. Tun daga wannan lokaci ya fara kula da umminsa, yana kai ta asibiti. Har ƙasar waje, ƙasa-ƙasa ya kai ta, amma ba a dace ba. Ganin haka suka dawo da abokansa su Mujahid, suka yi ta wahalar kai ta wajen malamai iri-iri. Amma shiru, ba a dace ba, sai dai an samu tana aiki da hannayenta. Tana iya zama ta kwanta, miƙewa tsaye da magana ne kawai ba ta yi, kuma ba ta ji. Hakan ya sa ta ce a haƙura su ci gaba da addu'a. Magana kuwa sai dai su yi ta hanyar rubutu. Waya ma sai dai ta yi text message kawai. Idan ka ga tana danna waya ka ce tana magana ko ji. Taufik shi ma ya san halin babansa na neman mata da kuma wulaƙanta masa uwa. Haka danginsa ma, shi ya sa sam baya ƙaunar dangin babbansa kaf ɗinsu. Ba abin da ya fi so sama da mahaifiyarsa. Yanzu ya ji an ce babbansa ya yi sabuwar budurwa baturiya arniya 'yar ƙasar Rushiya. Sunanta Nina. Ganin haka Taufik ya sa wa Baffa ido a komai nasa. Ganin hakan Baffan ya shiga lallaɓa Taufik, ya ce ya faɗi me yake so a duniya. Taufik ya ce gida nake so ka gina min a Rivers State, kudu can na yi nesa da 'yan uwanka da mamana. Ya fiye min akan na zauna ina gani suna ci mata mutunci, ba zan amince ba. Ba a ɗauki dogon lokaci ba Baffa ya ƙera Taufik gida a Rivers State, unguwar masu kuɗi, gida na garari, wanda dama manyan abokansa a can suke wanda suka haɗu da su a Turai ake zama na amana. Akwai wasu kuma a wasu garuruwan. Har motoci da komai ya kai gidan masu yawa da komai na more rayuwa. Ya gina wa Taufik building again mai ɗauke da ofis ɗinsa da na ma'aikatansa haɗaɗɗe. Sannan ya ce Taufik, ga shi nan an gama komai, ka ɗauki mahaifiyarka ku koma can. Ni zan dinga zuwa can wajen ku mu ajiye yarjejeniya, ba ruwanka da sabgata. Ka daina sa min ido, ka yi rayuwarka na yi tawa. Taufik yana murna ya ce na amince, kowa ya je da rayuwarsa. Suna komawa Anna ta saka rigima, su Zinatu yaranta suka zuga ta akan ta ce ita ma can za ta koma da zama Rivers ɗin. Wani gida mai kyau ya samu ya siya wa Anna ƙarami, ya ɗaukar mata ma'aikata a can. Ita ma a can take zamanta saboda Taufik ya ce in dai Anna ta dawo gidan shi to shi ma sawa Baffa ido ba zai daina ba. Shi ya sa Baffa ya lallaɓa Anna ta haƙura, amma duk da haka su Zinatu suna ta zuga Anna ta koma gidan Taufik ta hana Ummi sakewa. Duk da haka Baffa idan ya zo, saboda rashin imani da rashin mutunci, da baya kula Ammi, amma yanzu sai ya ce haƙƙinsa yake nema. Kuma idan ya zo wahala take sha ba ɗan kaɗan ba. Idan ta hana ko ta yi kuka ya mata muguntar da ya saba. Ya sa wannan dogon ƙarfen ya tai mata azaba a gabanta da shi. Kullum idan Baffa ya zo Taufik sai ya ga Ummi sai kuka take yi, sannan kuma zazzaɓi sai ya riƙe ta. Har yanzu abin da ke damun Taufik kenan, bai san me ke damun umminsa ba, bai san me babbansa yake yi mata ba. Yana ta bincike amma ya kasa ganewa, ita kuma ba za ta faɗa masa ba. Akwai ma sanda ya taɓa ganin jini ya ɓata mata zaninta, ya yi zaton ko period ne, ya wanke mata kayanta a washing machine ya shanya suka bushe ya goge mata. Har da siyo mata auduga ya kawo mata. Murmushi kawai tai ta karɓa don ita kawai ta san azabar da Baffa ke gana mata. Shi ya sa yake ganin jini yana fita. Masu saurare, wannan labarin abin da Baffa yake wa Ummi gaskiya ne labarin. Wallahi akwai wanda yake yi wa matarsa wannan horon, a gaske ne wannan muguntar. Taufik farin Balarabe ne kawai, amma kuma sai ya yi wani irin fata mai masifar kyau. Ja da shi fuskarsa shi ma ita ma ba doguwa ba, ba kuma rawun ba. Shi ma dai kyakkyawa ne na ajin ƙarshe saboda mahaifiyar shi Balarabiya ce dama. Haka mata idan suka gani suke jinjina kyansa. Ga shi da addini da ilimin addini da na zamani, ga hankali da nutsuwa. Sai ɗan karen girman kai da son girma. Baya shaye-shaye bare neman mata, babu wani abu da yake yi Rashin kyautawa. Taufik akan umminsa zaka ga ɓacin ransa. Tsarin matar da yake so, ya fi son ƙatuwar yarinya wacce ta haɗa hankalinta, ta san me take yi, ta san rayuwar duniya, ba yarinya ƙarama ba mai tarin shirme da ƙuruciya. Kuma ba ruwansa da sai fara mai kyau, in dai yana son ki ko ya kike zai aure ki. Sai gashi tsari ya rushe, ya koma neman ƙatuwar basamudiya mai kafcecen hannu, mai ƙarfi, masifaffiya wacce ba ta barin ko ta kwana, mai dirin maza, wacce za ta kula da umminsa, wacce za ta zame wa umminsa kariya wajen dangin mijinta. Kuma ya ce ‘yar shishshigi wacce ko babbansa ta ga ya yi wa umminsa wani abu, to za ta tare wa umminsa. Mai abin dariya kuma wacce za ta dinga sa umminsa nishaɗi da farin ciki. Abokansa Abid duk yaran masu kuɗi ne, saboda yanayin inda ya karatu da wajen da yake zuwa. Yanzu dai Anna dole sai da ta sa aka gina mata gida a Rivers State, ita ma ta koma can. Haka bai ishe ta ba, tana nan tana burin dole sai ta koma gidan Taufik. Akan haka har gidan gona na kiwon kaji Baffa ya gina wa Anna da masu kula mata da shi. Malamin makaranta allon su Ilham, Malam Ɗayyabu mai almajirai wanda ke da mata uku da yara. Rabi ita ce uwar gida, tana da yara takwas. Duk maza tana da yara takwas. Mazanta huɗu duk sun zama manyan malamai wanda a jami'ar Madina suka yi karatu. Matan kuma an yi musu aure sai ƙanana. Sai matarsa ta biyu Zulai, ita ce wacce bata taɓa haihuwa ba. Ita ce ake tara mata 'yan mata almajirai a ɗakinta suna zama saboda ba ta da yara. Sai amarya ta ƙarshe tana da yara bakwai. Tana da yara bakwai duk maza, mace ɗaya ce auta. Dukkan matan malam suna da kirki, Zulai ita ce muguwar gaske. Saboda bata san zafin haihuwa ba, ba ta da imani, gallazawa matan take yi, musamman da asuba idan za ta tashe su karatu da ƙatuwar bulalarta. Gidan malam mai kyau ne saboda harkar tsibbu da suke yi wa masu kuɗi, su ma sun zama masu kuɗi. Duk shekara hajji da umara suke zuwa. Sai Ilham su uku malam ya kai su ɗakin kowacce suka gaisar. Sannan ya tura su ɗakin Zulai inda za su dinga kwana. Suna shiga falon ba komai sai tiles fari, sai tarin Ghana must go ta 'yan mata almajirai. Zulai tana can ciki Ilham suka shiga da sallama. 'Yan matan duk ba sa nan sai Zulai da ta fito ta ce, "Kai, ku ne sababbin kawowa ko?" I, suka ba ta amsa. Ta ce, "To ku ajiye kayanku a can ku zauna ku huta kafin gobe ku fara karɓar gashi." Shiru sai Ilham suka yi gaba ɗaya suka zauna. Ga uwar yunwa da take damun su. Rabi uwar gida ce ta kawo musu shinkafa fara da mai da yaji har da ruwa a kofi na randa. Ilham ba komai take ci ba ta ce, "Mun shige su mun lalace, ni dai wallahi anti ta cuce ni ta kawo ni nan. Wallahi ban san haka abin yake ba." Dariya su Binto suka dinga yi wa Ilham suka ce, "Har da ƙarya a gari, wai makarantar boko za ki je, ai gashi nan. Ke dai bari kawai." Kusan magariba muna zaune wasu gungun 'yan mata ne ba za su wuce mate ɗin Ilham ba. Za su kai su kusan 10 suka shigo kowacce da allo a hannunta. Kowacce da allo a hannunta. Suna ta hira da shewa, da gani ka san su ma daga ƙauyuka suke. Kallon mu suka yi suka ce, "An kawo sababbi." Suna ta kallon Ilham har suka gaji. Ɗaya a ciki ta kalli Ilham ta ce, "Kai, Allah ya yi miki kyau, masha Allah, wannan kalar masu kuɗi ce. Gaskiya ina son ki da ƙawa." Ilham ta yi murmushi ta kalli mai magana, ita ma kyakkyawa ce. Chocolate mai haske. Ilham ta ce, "Ai ke ma kina da kyau." Murmushi budurwar ta ce, "Suna na Rahama, amma yanzu mun dawo birni ana kira na da Ramsi." Ilham ta yi dariya ta ce, "Mun dace da zama abokai, suna na Ilham amma an fi sani na The Golden Girl." Ɗayar ce ta ce, "Wannan yawa ne, ai kawai ki koma The Golden, ba sai an ce wani girl ba. Gaskiya sunan ya yi." Suka saki shewa har da tafi. Daga nan kowacce ta faɗi sunanta, wata a ciki ta ce, "Sunana ni ma Maryam, amma ana ce min Mulaika a City. Amina ana ce min Ami. Salamatu Salma.
Ni kuma Saratu Sara nake a birni. Haka suka dinga zayyano sunayensu. Binto ce ta ƙarshe ta ce a ƙauye Binta Fatima fa kenan. Ilham ta ce Tima za ana ce miki, wallahi kar ki sake a sake ce miki wani Binto. Nan kowacce ta faɗi daga ƙauyen da aka kawo ta. Rahama Ramsu ta ce ni 'yar asalin ƙauyen Sumaila ce, a hannun kakata na taso. Iyayena suna raye a ƙauyen, kakata ce ta damu dole sai na yi karatun addini. Shi ma wai dole irin na allo. Hira suke ta yi musu daɗi. Suna faɗa wa Ilham sirrin komai na almajiranta. Har magariba ta yi suka yi alwala tare da sallah, sannan suka ɗauki robobinsu suka kai layin karɓar abinci gidan malam. Zulai ce mai raba, ɗan kaɗan kaɗan take sa musu ba za ta wanda ba zai ƙosar da ko yaro ba. Da dare ma haka Ilham suka tafi inda malam ke biya iya mata karatu, kowacce da allonta. Ko kina karatu ko ba kya yi, idan ya biyo layi sai ya tsula maka bulala saboda mugunta. Ce, "Kwaman Malam Ɗayyab, don Allah ka riƙa mana afuwa. Ya kamata a koyi tausayi." Duk da Turanci take mai wannan magana. Malam Ɗayyabu ya ce an kawo min jaraba, za kuwa ki ci ubanki, ni kike zagi da Turanci? Da sauri ta girgiza masa kai, ya ce dan uwarki yi min magana da Larabci idan kin isa ki ji. Dan uwarki yi min magana da Larabci idan kin isa ki ji amsa. Larabci Ilham ta fara lala lala. Ni daga ƙauye na zo, kuma ƙauyen ma na Arma. Bulala ya zuba mata ya ce sai kin min gaisuwa da Larabci. Ilham ta yi ƙoƙari ta ce bisa'ul khair mu'allim. Wato ina nufin good morning kenan. Ya ce kin fanshi kanki, cewar malam, ya kuma ci gaba da zuba musu karatu ana tsutsula musu bulala.
Har 9 na dare ba a tashe su ba. Ilham a nan ta bingire bacci ya kwashe ta, sai ruwan bulalai ta ji kawai malam yana zuba mata. Ba shiri ta miƙe ta yi tafiyar ta gida. Yana kiranta amma ko kula shi ba ta yi ba. Washe gari da asuba Zulai ta zo da bulala, kawai duka kake ji. Tana ku tashi a yi sallah a tafi makaranta. Shaf shaf tana ta zuba musu bulala. Ilham bata saba ba, haka suka tashi tana ta tsaki. Suna dawowa kuma aka kira su wai su fito aikin gida. Haka suka yi shara, wanke-wanke mai uban yawa har da na almajirai. Shara, mofin tare da wanke kowane toilet na gidan. Daga nan aka gangamo ƙatuwar tukunya lamba 50. A ita suke ɗora abinci. Ashe abincin har maza almajirai ake siyar musu ba kyauta ba. Haka shinkafa mai uban yawa, wahala da hayaƙi suna ta girki kowacce da abin da take yi. Matan malam suna zaune kawai suna ba su umarni. Zuba wancan, zuba wannan. Ga Zulai da bulala ƙatuwa a hannunta, ko hutawa kika yi sai dai ki ji duka. A gaban mata Ilham ta ce wallahi ba karatu aka kawo ba, kawai a ce bauta aka kawo mu. Mu yi ta wa ƙartai girki, ba a koya mana karatu ba sai wahala. Ramsi ta ce yo malam ɗin ma wani karatu ya iya, sai tsafe-tsafe, hanci kamar fankaso. Shegiyar hula duk ta yi datti. Shewa suka yi gaba ɗaya. Salma ta ce wa kwara manja kawai a ciki, mai ci ya ci, wanda ba zai ci ba ya bar ta. Mulaika ta ce daga duka sai aiki, ai wallahi wata rana sai dai a ga fit na arce. Ai ni bari dai ki ga, na san kan gari. Ai ni dai bari ki ga wallahi na san kan gari, cewar Ilham. Kowacce da abin da take cewa. Rabi uwar gidan malam ta ce, oh da kin ga yaran nan 'yan mutunci, amma tun da aka kawo wannan jarabar ta gurɓata su, ta nuna Ilham.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.